Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum, za ku kalli taƙaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Talata 4 ga watan Jumada Sani shekarar 1447, wanda ya daidai da 25 ga watan Nuwamba shekarar 2025. Jam'iyyar ADC a Najeriya ta ce matsalar tsaro da ake fuskanta a Najeriya ta fi ƙarfin jami'an 'yan sanda. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar, Malam Bolaji Abdullahi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce ɗauke 'yan sanda daga baiwa manyan mutane tsaro ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar, ya karɓi katin jam'iyyar ADC a hukumance bayan fiye da wata 4 da ficewarsa daga jam'iyyar PDP. Atiku ya karɓi katin a mazaɓarsa da ke jihar Adamawa jiya Litinin, yayin da ake ci gaba da tunkarar babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce ba za ta rufe makarantu a jihar ba saboda wasu matakai da ta ɗauka na tabbatar da tsaron makarantu da ɗalibai. Kwamishinan Ilimi da Kimiyya da Fasaha a jihar, Wadatau Madawaki, ne ya bayyana haka yayin da jihohi ke ci gaba da sanar da rufe makarantu a jihohinsu. Hakan na faruwa ne saboda matsalar tsaro da ake fuskanta da kuma ƙaruwar sace ɗalibai da ake samu a wasu jihohin. Gwamnan jihar Kebbi, Nasir Idris, ya yi kira ga Shugaba Tinubu da ya yi gaggawar ƙara bitar yanayin tsaron Najeriya biyo bayan sace ɗaliban makarantar da aka yi a makon da ya gabata. Sace-sacen a satin da ya gabata daga sakandaren Government Girls Comprehensive da ke garin Maga a jihar. Idris ya bayyana haka ne a jiya Litinin yayin da ya tarbi shugaban Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas, wanda ya jagoranci tawagar gwamnatin tarayya zuwa birnin Kebbi domin jajantawa gwamnan da al'ummar jihar bisa sace ɗaliban. Rundunar 'yan sanda a jihar Legas ta ce sun tsaurara matakan tsaro a wurare daban-daban kamar makarantu, wuraren ibada da ragowar wurare da al'umma ke hada-hada, yayin da rashin tsaro yake ƙara tsananta a wasu sassan ƙasar. Wannan na zuwa ne yayin da suka kama mutane 56 da ke da alaƙa da aikata laifuka daban-daban a jihar. Daga cikin matakan kariya da aka ɗauka, 'yan sandan jihar Lagos sun tsananta aiki don tabbatar da tsaron rayukan al'umma da dukiyoyinsu a faɗin jihar. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu wuni lafiya.